عليه صلاة الله ثم سلامه بها أقتني ما لا يشاب فيحبط. عليه صلاة الله ثم سلامه بها أسبق الأقطاب ضرا وأفرد.
Shehu Ibrahim radiyallahu anhu a zamaninsa zamanin jihadi da buɗe ƙasa ce, zamanin futuhat ne, kamar yadda aka yi na zamanin Sayyidina Umaru, inda duk musulunci ya kai Maulana Shehu Ibrahim sai da ya kai ɗariƙa ya kai faiza, duk lunguna na duniya ba inda ba ji ba, ko ina. Abin da ya mai da shi ya zama Sheikhul Islam ɗin kenan. Mimbarin da ya fi daraja a ilimi a duniya a zamanin Shehu Ibrahim har yau har gobe shine mimbarin Azhar. In da ilimi ne kankat kenan. A yau dai mimbari ba je ana Bagadaza ba ko wata shekarun baya, ba wani zamani a ba ana ƙasar Andalus ba, musamman a Malikiya. A'a, a wannan karnonin da muke ciki ƙarshe ɗin nan, daga ƙarni na 20 zuwa yanzu, mimbarin musulunci da ya fi ɗaukaka ilimi, ban ci a makami a daraja ba, a ilimi babu kamar na Azhar. Da haka duk yadda kai da ilimi ka zo wurin, to ana da irin ka ba iyaka. Yadda zamanin Umaru Futi ya ga an rubuta ka ka alf, muna da irin ka dubu a garin nan ya rushe. To gara Umaru Futi ma shi yasa ya soke wannan, ya yi muƙabala da su ya kursu shi Shekal Islam ba kai ga hakan ba ma. Ba a je ga muƙabala suka ce ga mimbari hau. Da Balarabe ne daga Morocco, jikan Shehu Tijjani, jika ce ba mamaki sharifi ne, duk kujerun duk mimbarorin ma aina kakansa manzon Allah ne. Amma da gangan Allah bari ya fito daga Afirka, Afirkan bakar fata, dan a tabbatar mu baya da gaske aka yi, na bayar da aka iya ne. Kuma ƴan uwa, wannan abu yasa khilafa Shehu Ibrahim Kaula, khilafa uzma ta game duk duniya gaba ɗaya.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تربي السامعين وتنشد.